Me yasa shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bai yi maganganun da ya yi wanda suka ja ne wannan maganganun ba? Ai ba haka nan out of the blue na fito na ce ai ga kaza kaza ba. A'a, sai da ya fito yake ikirarin an yi abin da ba daidai ba a gwamnatin shi, na hawa moral high ground ne. Brand ɗinsa shine shi yana so ya nuna cewar shi shine mai gaskiya, kuma akan brand ɗin gaskiya da kishin talaka da mu'amala ko wani makamancin haka akan sai. Ni kuma na faɗa haka ba haka bane. Abin da na ce shine wannan gwamnan da kake so ka ɓata, a iya fahimta ta ya fi ka irin wannan qualities ɗin, ya fi ka mu'amalar kyakkyawa, makarimul akhlaq da mutane, ya fi shi. Wannan kuma kowa na yi mu'amala da shi, kuma kowane zan iya a to yanzu Injiniya Abba Kabiru.
Soyayyen Kwankwaso da soyayya da al'umma suke Kwankwaso.
To shi an ba a san shi.
Misali da kai maganan cewa ya fi
Alhaji, sanin mutane ake lokacin da Rimi yake sha fi waye san Kwankwaso, waye shi, me shi a Kano? Kamar ni ne ordinary person. To lokaci ne Allah ne yake kawo shi, yasa Allah ya rantse da lokaci: wal asr innal insana lafi khusr illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Allah lokaci ne. Kuma aya ta ce wa tilkal ayyamu nudawulaha bainan nas. In ka ce soyayya, a nan gari aka kori Kwankwason, yana cikin gwamna, yana gwamna, aka ki zaɓen sa, aka kore shi, aka ce ba zai ba. Na gaya maka ina ɗaya daga cikin mutanen da suka tsaya. In fact, ka ɗauko antecedent ina lokacin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau, na mataimakin shugaban karamar hukuma. Ai baka yi saka ce ba da cikin mutanen da muka yi promoting a tafiyar Kwankwaso ba, baka yi saka faɗa haka. Me yasa? A garin neman wane ne shugaba, ba wani wanda ya sai a cikin su kaf waɗanda suke maganganun ko wanda suke ganin cewa ba ma kyautawa zai iya fitowa ya fito ya ce ga wani abu na son zuciya wanda a kansa na dogara dan ba a yi nan ba, ko kuma ni in ce a nan ba a bani akushi ba, ko dan an ɗauke akushi, ko dan ba a bani kaza ba, a kansa ne nake magana. No, ba a kansa nake ba. Menene Kano za ta ci gaba? Sannan da ke gaya maka magana, bari in dawo kan magana, har yanzu na kan bakana. Duk wata ki misali na kawo maka magana, wacce magana da kai magana, na yi magana ne akan ana cewa Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya tafi gurin Ganduje, ya tafi gurin Ganduje. Abin da ake so a ɗebo bakin jini a nuna masa, a ce a ai Ganduje ba mai gaskiya bane ba. Sai na ce duk abin da kake zargin Ganduje ya yi, shi ma Kwankwaso ya yi shi duka. Na ce kuma ka ce an ce mun karɓi kaya gurin Kwankwaso, mun yi Ganduje, mun karɓi filaye, mun yi. Na ce shi waye ce Kwankwason ba mu karɓa ba? Wannan shi abin da na faɗa. Na ce kuma ba wai na ₦10 ne. Na ce kuma shi na shiga ma wancan za a kayan gwamnati wani su ma dai gwamnati magana ce. To amma wannan na ce ba kayan magada ne muka karɓa muka dawo da kuma ka na gaya maka yanzu. Na ce na yi cases sama da 50,000, amma guda nawa ne wanda ya kai mu karkarewa kotu ko wasu ma mutane suka sani? Ta yana bai da ba sani ba. An yi abu an gama shi ne. Abin da na sani nake da yaƙini akan shi ne, ƙarya kake ka ce za ka zo gurin mu mu yi case wai don ka bada wani abu wai a ƙyale ka, ƙarya kake yi.
Yi Magaji Rimin Gado, lokacin da kake riƙe da hukumar anti-corruption ta yi amugun a shiga lamura na manyan jami'an gwamnati wajen kama su ko bincikar su. Misali, a yau siyasa ta sake haɗa ka da mutanen da a baya ka yaƙa da cin hanci da rashawa irin su Ganduje da su Garo da sauransu. Ya kake tunanin zama za ta kasance tsakanin su yanzu da kun dawo inuwa ɗaya bayan kun karɓi shahadar APC?
Tuna ma ko a wancan baya, abin da za ka iya tunawa shine mun yi case ya kai sama da 50,000, amma a cases ɗin nan ka je ka duba gani mutum nawa ne wanda yau aka ce muka gurfanar da su gaban kotu. Abin da na fi damuwa da shi, na fi mai da hankali a kan shi, shine raddul mazalim. Na farko dai ka hana yin abu. Na biyu kuma in akwai tauyewa ko akwai abin da ake buƙata a dawo da shi, a dawo da shi. In an dawo da shi, nasarar farko mun hana, mun daƙile. Nasara ta biyu shine an dawo da abu. To ba kuma buri na shine sai an je an tozarta mutum ko sai an ci zarafinsa. Wallahi duk wanda ka ga mun buɗa da shi a wannan zaman da na yi, shine ya buƙata. Saboda in ka ja to zan ja, amma idan ka bari mu zo a fahimci juna, wannan abin ba daidai ba ne. Akwai wanda ba na taɓa cewa ka wanda abin da muke zargi kuɗin nan dala aka saya da su. A je sanda aka sai dalar nan 400 da wani abu ce, yanzu tana 1,200. A je a sai da dalar nan a dawo a saka kuɗin a wannan account ɗin, wallahi ba zan je kotu ba. Bai yadda ba. Wai me yasa muka je kotu? So da haka maganar zama inuwa ɗaya, ai ni ba ni ne gwamna ba, ba ni ne chairman na party ba, ni mai goyon baya ne. So da haka magana ce ta kowa da ai an ce cin kasuwa, kowa da akwai abin da ya kawo shi kasuwa. Ni na gaya maka aƙida ta da abin da na fahimta. So kuma kowa ina zuwa da kuma kowa da yanci, kuma kowa da haƙƙinsa.
Sannan kowa ya taho mu shiga wani ana zuwa maka ni ina da moral high ground bai a ce ni ina da kamar zan iya cewa ni na fi ni masu ba ne ko ni na yi aiki bisa fahimta ta, na iya tsarin aikin, kuma na yi aiki tsakanin da Allah, kuma na yi aiki ba sani ba sabo, kuma na yi aiki da kun kowa ya biyo. Amma yanzu waɗanda su aka yi binciken su ne suke da matsala da ni, ba nake da matsala da su ba. So da haka amma ni zan iya zama da za ka haɗu da mutum a jirgi, za ku haɗu da mutum a mota, duka ana yi, kuma ba ma za a ci gaba da so haka tsarin siyasa. Ni tallafawa goyon baya nake yi saboda na yarda da adalar Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kuma na yarda zai mana adalci a matsayin gwamna, kuma su ma sun to ana yi, kuma mun ji daɗi, kuma kowa zai bada nasa gudunmuwar. Wancan aiki da ne wani abu ne daban, wannan abin da ake na tsarin siyasa tallafi ne, wani abu ne daban. Saboda haka babu wani abu wanda zai shiga tsakanina ko kuma zai zo ya tauye ni ko kuma zai abin nan, babu. Ba abin da na yi a baya da abubuwan da na faɗa, ka je ka ɗauko maganganu na ka, babu inda na canza, babu wani abu wanda zaka ce ga tsarin da nake shi wanda na canza. So ni ina ganin babu wani abu, babu wani contradiction a cikin wannan tsarin.